نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ورضى اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، والعن من لعنهم إلى يوم القيامة. Yau 9 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 401, 9 ga watan 2024. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwadaitas wajen yin jihadi, sannan ya bibi hukunci na jihadi da bayanai wanda suke da alaka da jihadi, kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana cewa an-nasru min indillah wa man nasru illa min indillah, ba a samun nasara sai daga wajen Allah. Haka ma al-khudlan, tabewa, daga wajen Allah take, saboda Allah shine yake rayarwa yake mutuwa, wa huwa yuhyi wa yumit. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana cewa lallai mutum ya tawakkali ga Allah. Idan mutum ya riko da Allah ya tawakkali da shi, hakika ya samu rabauta, ya samu tsira. Kuma ba mai tawakkali da Allah sai muminai, Allah ka sanya mana ciki. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala a inda za mu tashi a yau yake nusar da mu, yake nuna mana cewa lallai mu guji abubuwan da suke ruza tawakkali. Daga ciki akwai al-ghulul ko al-ghul ko al-ghal, kamar da malam zai karanta mana insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الله تبارك وتعالى ya daura da wawul atf, وما كان لنبي أن يغل, bai kamaci wani annabi ba yayi al-ghul. Al-ghul shine an yakhuna fil ghanaim, shine mutum ya ɗauki wani abu daga cikin ganima khufyatan, a ɓoye, qabla qismatiha, kafin a raba ta. Bai halatta ba mutum an tara ganima, an tara dukiya, za a raba bayan Allah, shi kuma ya hauzi da wani abu, Ya sa wani abu aljihunsa ko da yana buƙatarsa, ko da fiya wata ne, an kawo fiya wata jaka 20, sai ka ce mu muka ɗauko muka sha wuya bayan ɗauke ɗaya. Bai halatta ka ɗauka ba sai an baka. Saboda al-ghulul naw'un min anwa'i sariqa, irin wannan faucen da sane da ɗauki ko ɗauke duk tafiya ce wacce take da alaƙa da sariqa, sata. Allah mana gamdakatar, a'a, Allah ya hane mu ga irin wannan sana'a. Kuma za mu ga a yanzu irin wannan sana'a ta zama abokan kowa. Da wuya ka ga mutum ya tsallake bayi, dukiyar jama'a ta zama taka, hakkin bayan Allah ya zama naka. Sai mutum ya ɗauki hukunci ya ɗaura kansa. An ce wal amilina alaiha, wanda Allah ya ɗaura musu aiki ko kulawa da wannan al'amari, sai ka fara hauzi da ita. Amma a hakikan gaskiya in ka duba, bawan Allah nan ana biyansa, ana bashi albashi ko ana bashi allowances. To muddin ana baka albashi ana baka allowances, bai halatta ka ɗauka ba. Wannan ya hada hadda mutum za a ɗauke shi mai dafa abinci a hotel ko a wasu gurare da albashinka, sannan tsari ba za ka ba sai ka gama harkar abinci sai ka buga naka ka tafi da shi. To bai halatta ba kana so ya kaji kana hauzi da cinya ɗaya ko kana gyara fuka ka ji gishiri. Musamman yanzu komai a lissafe ki, ko ga bandaran shadda guda 100, ka gwada ka ganin shadda in ka sa a jikinka za ta kyau ko ba ta kyau ba. To wallahi al'ummar mu sai sun tsoron Allah, saboda in suka fada cikin wannan sun yi halaka. Allah ka mana afuwa.
Amin.
Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk mutum da yayi fauce ya sace wani abu na dukiyar da ba tasa ba, ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, zai zo da abin nan da ya sace ranar gobe kiyama. Irin yadda mutum ya sace haka zai zo da su. In ya sato, ya sato, ya sato, duk sai sun bi su. Sai ya zo da su ga sana ɗanfare a wuyansa, nauyi ma ya ishe shi ko da hakkin jama'a. Summa tuwaffa kullu nafs. Summa malamai suka ce littarahi, sannan sai ya zo da wannan kaya ranar gobe kiyama, sai ya ɗanɗani wahala, punishment inda Allah zai masa. Alid dalalati ala tuli muhlati me at-tafdih. Allah zai faddaha mutum. Me faddahawa shine tona masa asiri, kowa ya gan shi da kayayyaki. In mutum ya sato saniya, irin masu sace shanun nan, a ga shanu a wuyansa. Da an gwammu akwai mutumin da yake da akuyoyi sun fi 100, da an sace masa. Sai a zo da abin, mutane biyu su zo akan babur. Ban ce ka gwada ba, saboda in ka gwada kai haram. Su zo su biyu, ɗaya na tukawa, ɗaya ne gwadon sace akuya da abin toshe mata baki kada ce ɓe. In ya ɗauko ta yi sanya ta a tsakiya, sai matsa bakinta sai gabas. To da haka suka dinga sunci, suka dinga sace dabbobin nan har suka ƙara masa. Wannan zai zo da sura na gobe kiyama a wuyansa. Haka masu aikin banki a da, da ba dan yanzu an musu ɗan injin nan kawunta ba mai kirgawa. Da in suka kira ɗas ɗas an gaji, sai a zare da sai a ce sai ga abu ka bar gaske, amma kana so sai ka babu da wa ya ɗauke daga banki aka ɗauke. Haka wannan duk haramun ne mutum yake ci. Haka mutum a bashi dukiyar mai gidansa, yana kulawa da dukiyarsa. Kai duk abin da aka baka na amana ka kula da shi, ba a halatta maka ba. Amma idan aka ce wani idan ka tara ka tara kaza ka ci kaza, an halatta maka. In ka gyara ka gyara, ka ɗinka ka ɗinka, ɗinka kaza, an halatta maka. Shi ma kar ka ɗauki mai tsadar na ƙololuwa, sai ka ɗauki tsakatsaki, saboda a hankalci mai dace ka ɗauka. Wasu malamai suke cewa ka duba irin albashinka, irin abin da ya kamata ka ɗauka. Yadi ɗaya 10,000, kai kuma albashinka 50,000. Haka yadin ba naka ba ne, sai dai ka ga sana sawa. Wane irin naka na 2,000, 3,000, ko ba haka ba? Shine inda in ka sa talaka ba zai ce Allah tsine ba. Ba san talaka suna tsinuwa ba? In za ka sa kaya ya kai wanda Allah ya bashi, ka tuna da talaka bashi da wannan tufafi. In ka sa kaya mai shining, mai sheƙi, talaka kuma ya ga ba tadda za a yi sami irin tufafi, sai ya haka. Da ma a ce shi ke da wannan, kai kana da shi baka bashi. In ce Allah ya sa ta bi ka, duk da cewa naka ne, guminka ne, Allah baka dama, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Amma ka tuna da wanda bashi da shi na nema ya samu bai samu. Yasa masu malamai suke cewa lallai ka kula da makwabcinka, ka kula da wanda ke kusa da kai. Saboda haka summa tuwaffa kullu nafs.
Alwafa huna kamilan tamman. Sannan Allah ya cika musu ma kasabat kullu nafs, duk abin da wata rai ta tsorota a duniya na haram za a kawo mata shi a duniya, sannan a cika mata shi tamman kamilan ranar gobe kiyama. Duk cutar da aka yi, ko da daidai, wato daidai da farce ka yanki na kuɗin mutane, daidai farce kamar ka yanke farce, wani ɗan ƙaramin da za ka kai shi shara, shi ka ɗauka shi ka da shi. Allah ce wa hum la yuzlamun, jumla muakkada dan ta ƙarfafa. Thumma tuwaffa, Allah ce ba za a zalunce su ba. Kaji su suka laifi, amma Allah ce ba za a zalunce su, saboda me? Za a dawo da hakkin da suka ɗauka daidai kamar da suka ɗauke shi. Yace afa nittaba Ridwan Allah. Malamai suka ce wannan istifhami ne wanda mutum da kansa zai takri'i ya tabbatar da abin da ya fi hakika. Haga mutumin da ya bi yardar Ubangiji, Ridwan Allah, shi duk abin da zai ƙara maka yardar Ubangiji ta hanyar imani da gaskatawa da jihadi, shin daidai yake kaman ba a bisa khatin min Allah? Sun yi daidai? Nan kafu littashbih, kaf ce ta kamantawa. Ba a bisa khatin min Allah, ai bi ghadabihi shadid, mutumin da ya kwashi fushin Ubangiji. Wani irin mutum ne zai kwashi fushin Ubangiji? Su ne alfasaka, fasikai, wanda suka kauce daga hanya da manhaja ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda suka kauce da amarin Ubangiji ko umarninsa, kuma suke cutar manzon sallallahu alaihi wasallam. Bacin wannan fushi na Ubangiji tare da su, wa ma'awahu jahannam, Allah zai sanya shi a cikin jahannama, makomarsa ay munqalabahu jahannam, wa bi'sal masir. Tunda wannan makoma in ta kasance jahannama. Sai Allah ya ɗauko wani batu kuma an sake mutuna da duk inda aka samu mutane azzalumai akwai mutane, kamar duk inda aka samu mutanen arziki masu ibada akwai mutane azzalumai. Yace hum darajatun inda Allah. Kada ka ɗauka matsayin ka ɗaya da liman ko da zakara ko da ladan, ko ne matsayinsa daban. To amma a wajen Allah ba mu sani ba, shin kafin liman ko liman ya fi ka a duniya? To amma a wajen Ubangiji kowa da matsayinsa. Haka ma in kaga Fir'auna da Hamana a duniya kowanne da matsayinsa, a lahira ma kowanne da matsayinsa. Shin Hamanin ya fi Fir'auna ko Fir'auna ne fi Hamana? Wato ba zai yiwu ba a ce mutane duk su zama a matsayi ɗaya, a level ɗaya, ba zai yiwu ba. Hisa Allah ya da wannan jumla, wallahu basirun bima ya'malun. Allah ne masani, saboda da basar ake gani, da idanu ake sanin bayanai. Inda za ka ɗauko mutumin da yake gani baya ji amma ya rubutu, mutumin da yake ji shi ko baya gani amma ya rubutu, kowanne ka bashi bayanin yadda ka ba mai gani haka ba wa mai ji. Za ka ga mutumin nan da yake gani ya fi yin bayani cikakke saboda yana da ilimi ta hanyar amfani da basirarsa ta gani. Wallahu basirun bima ya'malu. Allah masani na gaba kiɗai, mai ji ne mai gani ne ga abin da suke aikata. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin, tabbaci hakika Allah yayi alman, ya tafadduli, ya ni'ima ga mu'minai, kamar da Allah ya mana yayi wa sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu ma ya mana. Iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, ai a yayin da hina ba'atha, ay arsala fihim rasulan min anfusihim, ya aiko musu da manzo daga cikin su, irin su, ba mala'ika ba, ba aljani ba, ba ta halitta daban ba. Wannan ma kadai ni'ima ce. To ni'ima akan wannan, yatlu alaihim ayati, yana rattala musu, yana karanta musu ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine alqur'ani. Wa yuzakkihim wa yutahhiruhum, yana tsaftace su min al-kufri wal ma'asi wal fusuq, yana tsaftace sahabbansa daga kafirci da saban Allah, wanda mu ma har yanzu yana tsaftace mu daga bid'o'i wanda suke kishiya ga sunna. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yake sanar da su, ke koya musu alkitab shine alqur'ani, wal hikma. Wasu malamai suka ce kullu qawlin salihin nafi'in abadan, duk wata magana mai amfani kuma saliha, mai amfani kuma mai kyau har abada, wacce ba ta canza. Wasu suka ce alhikma a nan bi ma'anar sunna, saboda ba ta da za a yi ka riƙe qur'ani babu sunna ka tsira, wanda ba ta da za a yi ka riƙe sunna babu qur'ani.
Tsira sai ka hada su guda biyu. Yasa aka ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ko da yake sun kasance da kafin zuwan ma'aikin sallam, kafin zuwan musulunci, lafi dhalalin, lamu tawkid, tabbaci hakika suna cikin dalal, wata bata mabayyaniya. Allah ya mu da irin wannan bata. Idan muka duba irin wannan bayani, za mu ga lafazin kalmomi da suka zo a cikin wannan ayoyi. Na farko, alghallu da alghul. Alghallu da alghul ana iya sarrafa shi ya zama ya gullu, insanun ya gullu, wani mutum ne yake gullu, ay yakunu fil ghanima, mutum ne yake yin ha'inci a cikin ganima, yake sace abin da aka bashi ya kula da shi. Ko kuma yughallu ay yaf'aluhu ahad, yughallu wani ne yake daukewa, ni an banna kula sai wani yake ɗauka yake sacewa. Za mu ga dalilin saukar wannan aya ya zo raddan ya ba da amsa ga waɗanda suke ɗaukacin an sallam yastahwidhu wa yastakhlisu li nafsihi shay'an min al-ghanima. Dan sallam ya kasance yana kwashe wani abu daga cikin ganima ya ce nasa ne. Hasha wa kalla da sallam. Wannan bai taɓa yiwa ba a sallam a ce yana ɗiban wani abu na ganima ya ce wannan nasa ne. Inda zai da yayi, amma baya yi. Shine wanda ake wata uku a gidansa ba a kunna wuta, sai dai al-aswadain, kawai ruwa da dabino. Imagine gidan Annabi sallam ai wata uku ba a kunna wuta, ba a cin nama. Yanzu a wannan zamani da fatara ta yawa, ko wata ɗaya kai baka ci ɗan tsire-tsire ba ko ɗan kibi-kibi, bakinka ya dinga ɗaci kenan. In ka bar yawon ya daga a ƙasa sai ya ƙona ƙasan, ya zama poison, babu nama. Masallam sai ya wata uku a gidansa ba a kunna wuta ba, ya ci dabino ya sha ruwa, sallallahu alaihi wasallam. Alladhi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ma ta'akhkhara. Duk abin da yayi da abin da sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya aiko shi a zamani wanda yake mafi alkhairin zamani, da jama'u mafi alkhairin al'umma suka rayu da shi, da lokaci mafi wanda da zuwansa da aiko shi alama ta farko ta tashin alkiyama ta fara aiki. Sai ce bu'istu ana wasa'a ka hataini. Alama ce ma'aikata sallam, alama ce ta farko ta tashin alkiyama. Za mu ga bayani ya tabbata ga ma'aikin sallam a cikin hadisai da dama. Daga ciki akwai hadisin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas wanda ke cewa faqadu qatifatan yawm Badr. Qatifa ita ce kaman katifa, sai dai katifar hawa hawa ce. Mu katifar tamu akwai mai laushi da luntsum da duntsum. Duntsum ita ce mai tauri, luntsum ko mai laushi. Wannan karatun nawa ne. To tasu katifar ba tafi irin matashi ba, sai a sanya mata irin gashin tsuntsaye da wasu abubuwa ko yadi mai laushi, kutun auduga, sai ya zama cewa abu ne mai laushi wanda aka zauna. Aka rasa wannan katifa wacce take an sami ta yaƙin Badar. Faƙalu sai suka ce da Allah Rasul sallam akhadha, ta sallam shine ya ɗauke ta. Fa anzala sai Allah ɗauko da suko da wannan aya, wa ma kana nabiyyin an yaghul. Bai kamaci wani manzo ba yayi me yayi sata a cikin dukiyar ganima ko da ta sace. Idan an duba za a ga nan linabiyin wanda annabi shi, sai aka yi ɓadda ba mai aka ɓoye ba a bayyana annabinmu shi ake nufi ba, saboda guri ne na aibantawa, na aibanta wani aiki, sai aka sakaya annabin wani annabi, kai ka ce ba da shi ake nufi ba. Na'am, ba da shi ake nufi ba, saboda shi bai ɗauka ba, amma da cin sahabbai akwai wanda ya ɗauka. To sai faɗa ya zama gare mu ake, ba da shi ake nufi. Yasa lokacin da ake so kuma a yabe shi yabo na ƙarara, sai ga an faɗi sunansa, ta ce Muhammadun Rasulullah. Muhammad shine manzon Allah. Lokacin da kuma ake so a kai wani yabo wanda bai kai shi ba, sai a ce annabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika da makamantansu, ya ayyuhan nabi, an kawo alif da lami, ai wannan annabin ake nufi. Amma lokacin da laifi ya zo, Wanda ba a so a jingina masa wani laifin sai a kawo nakira. Yasa ya ce wa ma kana li nabiyyin, nakira. Ya zo a cikin wata riwaya har ila yau wanda Ibn Jarir ya rawaito a cikin tafsirinsa. قال حدثنا محمد بن عبد الملك ابن أبي الشوارب da isnadinsa zuwa Miqsam, shi wancan قال حدثني ابن عباس أن هذه الآية, wannan aya, وما كان لنبي أن يغل, نزلت في قطيفة حمراء فقدت يوم بدر. Wannan aya ta sauka ne akan wata katifa ja. Duk abin da yake ja ne yana jan hankali. Haka dan adam yake, shi kuma ya dora kansa, ban ce Allah ba, ya dora kansa san abu ja. Idan bature zai cuci namiji, sai amfani da mace mai tufafi ja, shi kuma shashasha sai ya bi shi. Makirci aka yi maka muka bi. Allah shirye mu gaba kiɗa. Fa qala ba'd an-nas, sai suka ce la'alla sallam akhadha, la'alla ta sallam shi ya ɗauke ta, an duba ba gani ba. Fa aktharu fi dhalika, sai suka yi wata wannan bayani, ta sallam shi ya ɗauke ta, ta sallam shi ya ɗauke ta. Fa anzala Allah ta'ala, suka da wannan aya, wa makan nabiyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti ma ghalla yawm al-qiyamah. To dan muka duba za mu ga al-ghallu wal ghulul sadiqa, sata ce, muharramun shar'an, haramun ne mutum yayi. Ba su da bambanci da sata da cin amana da zambo cikin aminci. An amince maka kai zambo. Asalin muke cewa la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahurin, Allah baya karɓar wata sallah babu tsarki, ba tsarki ba alwala babu sallah. Wala sadaqatan min ghulul, Allah baya karɓan sadaka ga wanda ya gulul, ya fauce, ya wafto, ya wawuro, ya loda a bayansa dukiyar talaka, dukiyar gwamnati. Yasa ya halatta idan wani ɗan siyasa ya baka kujerar aikin hajji ko umra, ka yi bincike wanda Allah bai karɓa ba in ka sani. In baka sani ba shikenan. Muddin kana tuhumarsa, ka san albashinsa, albashinsa nawa? Miliyan 3. Sannan abin da yake yi da abin da yake kashewa ya haura miliyan 3, ya kai miliyan 100. Aka tura mutane 50 su tafi aikin haji, miliyan 5 5 da yan kai. Ka ji shakka, ban masa kujerarsa. Amma in ka san ba haka ba ne, baka da hujja akai, karɓi wa tawakkal ala Allah. Hadisi ya zo daga Abi Huraira, idan Allah ta kare yadda a gare shi, kala yake cewa qama fina nabi sallallahu alaihi wasallam, asalin mutane tashi cikin mu, fa zakara al-ghulula fa 'azzamahu wa 'azzama amra. Asalin ya ambaci irin wannan sata da ake bacin an amince maka ko ka kula da wani abu na dukiya na al'umma, ya girma al'amarinsa. Sannan ya ce la alfayanna ahadakum yawm al-qiyamati ala raqabatihi farasun lahu hamhama. Bana so ranar gobe kiyama Allah ya hada a wuyansa an sarƙafa masa doki yana kuka a wuyansa, dokin da ya sato. Sai ya ce ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, a gaifni ka cece ni. Fa aqul, sai ya ce masa la amliku laka shay'an qad ablagtuka, ba da abin da zan yi maka, daman na baka bayani. Yace wa ala raqabatihi ba'ir, wani kuma a wuyansa akwai raƙumi da ya sato, lahu rugha, yana kuka irin kukan da raƙumi ke yi. Sai ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, a ghithni, ka cece ni. Fa aqul, sai ya ce la amliku laka shay'an, ba da abin da zan yi maka, qad ablagtuka, na riga na baka bayani tun a duniya kafin a zo wannan lokaci. Yace wa ala raqabatihi samitun, wani a wuyansa kuma akwai as-samit. Malamai suka ce az-zahabu lil fidda, akwai gwalagwalai da azurfa a wuyansa wanda ya sato. Fa yaqul, sai ce ya Rasulullah aghithni, ya manzan Allah, ya ma'aikin Allah, ka cece ni. Fa yaqul, sai ce la amliku laka shay'an qad ablagtu, ba da abin da zan iya maka a wannan lokaci, na riga na gaya maka, kai hankali da wannan rana za ta zo. Wannan hadisi a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 3773, ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 831. Sai da Umar radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, ke cewa lamma kana yawm Khaybar, a inda aka zo ranar Khaybar, aqbala nafaru min ashabi sallam faqalu, wasu jama'u Cikin sahabbai sai suka zo suke cewa fulanun shahid, fulanun shahid, ai wani shahidi ne, masha Allah, bushra, bushra, bushara, wani shahidi ne, an kai shi a wajen yaki. Yasa kuskure ne mutum a kashe shi a yanzu ka ce masa shahidi kai tsaye, idan ka ce insha Allah. Ko yaƙin da ake a Palestine, ko yadda Isra'ila take bombarding ɗin Gaza a yanzu, ba za ka ga mutum ba ka ce wannan shahidi ne kai tsaye, ka ce shahidun insha Allah. Saboda kowa zai mutu, za a tashe shi ranar gobe akan abin da ya mutu a kai. Ba ku taɓa ganin lokacin da aka nuna ana sallah ba a masallaci da limami aka ba da girgizar ƙasa, liman da wasu suka makale, wasu suka zirr suka tafi. To haka mutuwa take zuwa. Shi ya ga ba zai so ya mutu a masallaci ba, gwara ya ci kansa ya fita waje, dabarar sa ta fishi shi. Shi ko liman masha Allah ya dage da wasu ‘yan kaɗan tsirari, gwara su mutu suna sallah. Haka imanin daban-daban ne. To a bisa yadda ka mutu haka Allah ya tashi na gobe kiyama. To hadari ne ga mutum an kai shi a duk shahidai ne, shuhada, abadan abadan. In a zamanin sallam sahabbansa aka samu wanda yake zai mutu a ce ba shahidi ba ne, a sallam ce ra'aitu fi nar, kamar wannan mutum ya ce na gan shi a wuta. To me zaka ce ga yanzu? Za ga yan Palestine sai suna sa wannan wani shahid da hotonsa ana nunawa, abin ya zama da aya, ya zama mai advertisement, talla talla. Ka taɓa ganin sahabbai suna tallar da hoton mutum, wane Hamza shahidi ne, wane Mus'ab shahidi ne, wane? Aikin mutane ake wa ko Allah? In Allah da ka tafi wajensa, to kuma sai ka gaya masa bakin ya tafi wajensa? Allah ba buƙata a sanar da shi. Amma in kai sa hotonsa kana bayyana ai wane shahidi ne, ka masha Allah babanmu shahidi ne, masha Allah babanmu shahidi ne, to sai ko me? Kai faqum mut ala ma mata ala abik, ka tashi ka mutu akan abin da babanka ya rasu. In babanka ya mutu akan gaskiya, ka mutu akan gaskiya. In ya mutu akan banna, ruwanka ruwanka. Masu nake cewa kalla, wannan ba shahidi ba ne, inna ra'aytuhu fi nar, na gan shi a wuta, fi burdatin ghallaha aw aba, wani bargo ya sace, ko aba'a, ko irin wannan mishlah, wannan irin wannan rigar mayafi ya burge shi, ta yi na alhariri ne mai tsada mai kyau, bai da irinsa, sai ɗauko ya aji ya ɓoye. Wani takobi ya ɗauka, ba shi izini ya ɗauka takobi mai kyau, ba a raba gani ba, ka ɗauka naka, wa ya baka? To nawa ne suke ɗaukan dukiyar jama'a ba tasu ba? Allah ya saka da gwamnatin Kano, zan ce tun daga sama, shi ma shugaban ƙasa da ya ce lallai a rarraba kayayyakin abinci, sannan masu kuɗinmu da makamantansu da ake rarraba shinkafa da salatai. Na ga mutane aka nusu daga Bici, garin Bici, su kadai na gani, kada ka ce ban na gani da yawa an dora musu buhu, sun dora kansu buhu kai, buhun shinkafa sun gida, buhun da sai daga gan shi a bakin titi ana sai da shi. To Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. To abin da muke ba da nasiha ga wanda Allah ya dora musu aiki irin wannan, akul an ba ku buhu 100 ku bayar, kai hauzi da biyar a gidanka, ka raba 99. Wannan ta atibihi bima ghalaltahu yawm al-qiyamah. Lokacin da babu naira, babu gwal, babu dala, babu komai, sai aikinka. Kana ji kana gani da sallaka da umarka da aikin hajjinka in kayi da biyayya da iyaye za a kwashi a bashi. Wai hasara kai? To akan me ya zafi? Aikin da kai kake so ka shiga aljanna a rage maka. In kana aljanna ta sama ta 50 ta rabi, kana kusa da maƙiyan sallah, annabi sallallahu ya 100 kana 50, ai ka dan rage tafiya ko? A kwashe ladanka ka koma ta biyar, inda sai kai haka haka zaka hango na 50 balta annabi. In ma ka ci sa'a ka zauna aljanna ban koma wuta ba. To da ranar gobe kiyama kar kai mamaki yadda idan an zabturo ladan mutum zai fara cikin jahannama na kai tsaye. Allah ya kiyaye. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar, ya ce idhab fanadi fi nas, ka tafi kai kwalala a cikin jama'a, innahu la yadkhulul jannata illa almu'minuna, ba wanda zai shiga aljanna sai mu'minai, ba wanda zai shiga aljanna sai mu'minai. Ashe mu'mini ne zai ga haram mai ki ɗauka, ya ga abinci na haram ya ki ci. Kai duk abin da aka sa aka baka, kai ne ka kula da shi. Kai har da wanda zai zauna a saman bishiya Ƙasa akwai masu sai da mangoro ko lemu ko masu sai da dabino, ka ɗauko ɗaya, shi bai sani ba. Kun san ana yi, yaran nan kada su gwada a kyau. Ko kana kan katanga ka ɗauko wani abu ba a baka izini ba, haramun ne, wuta ce. Kuma abin da zai hana kai wannan aiki, musamman a wannan zamani da muke cikin yunwa da rashi, imaninka da Allah. Shi sa aljanna ba da suke sai mumini. In ka gan kanka a aljanna, kai mumini ne, ka gode Allah. Allah kai mu aljanna. To amma shiga aljanna sai da aiki. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito da Ahmad a cikin Musnad ɗinsa. Akwai hadisai da dama da suke magana akan wannan, zan kawo guda biyu a gurguje. Hadisi na uku shine hadisin Abdurrahman ibn Jubair, yake cewa na ji Al-Mustawrid ibn Shaddad yake cewa kaji Maki sallallahu alaihi cewa man waliya lana amalan, duk wanda muka bashi aiki ya karɓa, shugabanci, kula man da kaza, kai ne gwamna a guri kaza, kai ne chairman, kai ne kansila, laysa lahu manzilun, bashi da gida, to lalle tunda mun baka aiki muna biyan ka, to ka nemi gida. Sai mu duba albashinka. Annabi sallallahu bai ce mu duba albashinka ba, amma fasara nake. Sai a duba me ake baka, shin kuɗin ka ya dace da wannan gidan? Shikenan. Aw laysa lahu zawja, ko bai da mata, to fa la tazawwaj, kai aure. Aw laysa lahu khadimun, ko bai da bawa mai masa hidima, to fa yattakhidh khadiman, ya samu bawa mai masa hidima. Aw laysa lahu dabba, ko ba shi dabbar hawa, bai da mota hawa, ba shi da babur, to lallai abin da muke biyan sa da shi, ya ne ƙoƙari ya samu abin hawa. To man asaba shay'an siwa zalika, amma duk wanda ya samu wani abu fiye da wannan abun da aka ambata, fa huwa ghalin, yayi gululi. Yasa an ce sai a duba albashinka a gani albashinka ya dace ka mallaki wannan gidajen, wayannan motocin, ka ta aure aure haka je Nijar ka auro wata 'yar Balarabiya. An yi zamanin wani zamani da za ga kansila da chairman yan ɓangaren ba da ne shiru, sai su tsallaka boda su je Nijar su auro ya jajaye yan farare. Yanzu ban sani sun sake su ko ba sake su ba, wallahu a'lam. Kasan mutanen ma gaske, to Allah shi da su. Ba na kai aure ba, amma shin kuɗinka ne? Akwai mutumin da aka gaya min jikinsa ga baki ɗaya miliyan 1, tufafinsa set ɗin miliyan 1 yake a jikinsa. An ce subhanallah, da takalmi da agogo da waya da hula miliyan 1. Sai wani gaya ma ai miliyan 1 kaɗan. In ce talaka, Allah sai ke talaka. Wani talaka dududu in ya yi birge 20,000 a jikinsa, in ya birge kenan 20,000. Shi wannan miliyan ɗin ma ya haura. Hadisi na gaba shine hadisi da Imam Ahmad ya rawaito. Qala haddathana Sufyan an az-Zuhri sami'a Urwa ibn Zubair, hadisi ne ingantacce. Qala yake cewa haddathana Abu Humaid as-Sa'idi, shi kuma ya ce ista'mara sallam rajulan, an sallam ne ɗauki wani bawan Allah shine Ibn Lutabiyya da qabilar al-Azd, ya riƙe shi ya zama yana masa aiki, yana tattaro masa zakka. Faja'a, sai wata rana ya zo ya tattaro zakan nan, faqala sai ce hadha lakum wa hadha li. Ya kawo zakka ya ajiye gaban sa, ce wannan naku ne wanda kuke tattaro muku, ga zakka. Yace wa hadha li, autar wayar wa hadha li wa hadha uhdiya ilayya, wannan hadiya akai mu, wato baya cikin zakka. Ka san gumin yawan wannan bambanci mutum ga Aisha wani abu sannan a bashi da ake cewa tukuici. Mutumin na ɗan aiki ne, ana biyansa, an ɗauke shi don ya zama masanja ya kai saƙo. Ya halatta karɓar wani tukuici? Bai halatta ba, bai halatta ba. An ɗauke ka kana kai wato saƙo wajen mutane, messenger ne kai, messenger kai saƙo wani abu saboda ka kawo, bai halatta karɓa. Amma idan fi sabilillah kake, ko kawai aka tura ka, baka san hawa san sauka ba, da Allah kai mun kaza aka baka, wannan ba laifi ka. Fa qama sallam al minbar sallam da ya ji wannan al'amari sai tashi haukan minbari. A wata riwayar ya gode Allah ya yabe shi, ya ce ma balul amili, ya ce mai labarin wani mai aiki, bai faɗi zuwansa ba sallam. Sun san shi sahabbai, kalle dan suna ke ɓoye mai laifi. Ma balul amili nab'athuhu fa yaji'u fa yaqul, Da labarin irin wannan mai aiki, ma'aikaci da za mu aike shi ya zo da labari ko ya yi aiki, sai zo da labari ya ce mana hadha lakum hadha uhdiya li, wannan naku ne, wannan kun bani akai. Afala jalasa fi baiti abihi wa ummi. Wannan ce in ka fassara da Hausa saka ce annabi yayi zagi. Shin ba ya zo na gidan babansa da babansa ba? Wannan ka saka yaƙin. Fa yanzur ayuhda ilaihi am la, yaga cin za a bashi wannan abin ko ba za a bashi ba. Kana zaune a ce ungu an baka hadiya, kai wane ne kai? Wallazi nafsu Muhammadin biyadi la ya'ti ahadun minkum minha bi shay'in illa ja'a bihi yawm al-qiyamah ala raqabati. Asallu na rantsa da wanda raina ke hannunsa, ba mutumin da za a bashi irin wannan face sai zo da shi ranar gobe kiyama a rataye a wuyansa. Duk abin da ka ɗauka na jama'a, na mutane, sai ka zo shi ranar gobe kiyama a wuyanka. In kana ba'iran lahu rugha aw baqaratan la khuwar, in raƙumi ne na kukan raƙumi, in saniya tana kukan saniya, in akuya tana kukan akuya. Thumma rafa'a yadayhi hatta ra'ayna afrata ibtayhi, ya daga hannayensa har sai muga farin hammatansa sallallahu. Thumma qala Allahumma hal ballaght, hasu ya Allah na isar, ya Allah na isar, ya Allah na isar. Saboda wannan aikin ɗaukan dukiyar jama'a da haƙƙin jama'a, duk sallaka da azuminka da zuwanka aikin haji da umra sai ruguza su. To da haƙƙin jama'a ne, ba mutum ne ba mutum biyu ba. Mu Kano wajen miliyan nawa ne? Miliyan 11, 12. Wanda ce a ai ba na state na ɗauka, na local government na ɗauka. Local government Nasarawa mu miliyan nawa ne? Ya ce ai ba local government ba ne, na ward ne, ward. Kana tsokiya, kana tsokiya dai har dai za a zo a gane. To Allah ya mana afuwa. Sannan zai kyau na ƙaro wani hadisi na ƙarshe kamar ɗaga mun hannu. Asalin ki cewa iyyakum wal ghulul fa innal ghulula khizyun ala sahibi yawm al qiyamah. Ahir na hane ku da irin wannan sacen da fauci da wawure dukiyar jama'a ba su sani ba, dan da ban sani ba. Fa innal ghulula khizyun ala sahibi yawm al qiyamah. Irin wannan satar abun kunya ne ga mai shira na gobe kiyama. Yace idan kun ɗauki allura da zare kuma yadda ita take. Ko da allura ka ɗauka da zare ta mutane, ko san allura da zare dai abu ne mafi arha a yanzu ce. Da ba dan ɗinki yayi tsada ba, sai ce allura ma ba ta tsada ko zaren. Amma allura da zare su ne abu marasa kima a ƙarshe. Ko da su ka ɗauka ka mayar, kar ka dawo koma ga Allah na hakkin mutane suna wuyanka. Sannan qawlu faɗin sa afa yattaba ridwanallahi kaman ba'a bi saqtin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Wannan aya tana da fassara guda uku. Fassara na farko, la yasawi man ittaba ridwanallah fima shar'ahu Allah. Ba zai taba daidai ba kaga mutumin da ya bi tsarin Ubangiji, ya bi tsarin abin da Allah yake so, ya bi shari'a Ubangiji, fasahaqqa ridwanahu wa jazila thawabi, sai ya cancanci ya samu me yadda Ubangiji da kuma lada mafiya daga wajen Allah. Da kuma mutumin da man sahaqa ghadab Allah, wani cancanci fushin Ubangiji, wa alzama bihi, Allah ya ɗora masa wannan fushin Ubangiji zuwa gare shi, fala mahida lahu anhu, ba shi da iko ya kauce fushin Ubangiji sai ya faɗa ciki. Wannan yadda Ubangiji wannan fushi ba su taɓa haɗuwa ba. Ma'ana subhanallahi falam yaghul, har to ba Allah yake so ya Ubangiji ba ya sa ya gululi. Shin za su daidai kaman yarji wa huwa ghal, kamar mutumin da zai dawo Allah Allah akai ne wani kamfani NNPC, Allah Allah a ɗauke ni. To wai me ake ta kokawar samu? Ko babu wuta ce ko aljanna? Kai ka taɓa ganin aljanna ana tafiya gudu a gudan aljanna? Duk wajen aljanna ba a tsere, ba a gaggawa, ba a san zuwa. In ka ga inda ake ambaliya, ake buge mutane, ana kokowa zuwa, wuta ce. Ka duba inda ake tarin jama'a, inda za a je za a yi wasan Hausa ko za a yi waƙe-waƙe ko za a yi taro na fati da free of charge, ba kuɗi, ka ga yadda mutane za su. Amma la za a kira wa'azi, nasiha, hanyar shiga aljanna, tips za a baka guda 5 ko guda 10 yayin da aka shiga aljanna. Kyauta za ka shiga, Sai ka nemi sahu ka rasa. Kaɗan za ka gani. Ma'ana ta uku, a man taba ridwanallahi wa tabi'a sallam, kaga wanda ya bi yadda Ubangiji, ya bi ma'aiki sallam, yawma Uhud, ranar yaƙin Uhud, min almu'minin, cikin mu'minai, za su daidai kaman khalafa amrahu, zai daidai wanda kun saba al'amarin ma'aikin sallam da umarninsa, wa nakasa ala aqbaihi, ya rinta ta kare ya gudu, wa raja'a min almunafiqin, ya kuma ta da munafikai, ba su daidai ba. Allah nuna mana difference is clear, bambanci tsakanin mu'min da wanda ke ban mu'min. Amma idan ka duba za ga wani aya amma ce ta tattara duk wannan bayanai gaba ki ɗaya. Ai la yastawi salih wa talih, ba ta da mutumin kirki da mutumin banza su daidai, ba ta da mumini da kafiri su daidai, ba ta da za a yi mai san sahabbai da ba san sahabbai su daidai, ba da za a yi wanda yake son sunna wa sallan da wanda yake son bid'a, shi bid'a yake so ya raya, ya kirkiro abu na addini da shi yake cin abinci shi rayuwa, da wanda kuma kawai yake yin sunna wa sallam, ba su saba daidai ba. Ba ta da mutum da ce maka la ilaha illallah, tawakkaltu ala Allah, Allahu maulaya, kaga mutumin da kuma zai tafi wajen boka, ya tafi wajen siddabaru ko aljani, shi zai biya masa buƙata, kace ɗaya suke. Ko da kan sa a masallaci kafafunsa ɗaya, wallahi ba daidai suke ba. Ba ta da za a yi mutum mai adalci da mutum azzalimi su zama ɗaya, mai gaskiya da mara da mai ƙarya su zama ɗaya. Wani addini ne wannan zai haɗa mana su guri ɗaya ce iri ɗaya ne, ku zo mu tafi tafiya ɗaya, ba zai taɓa yiwa ba. Wa qawlu, da faɗinsa, hum darajatun inda Allah, ay anna ahlal iman mutafawituna, masu imani class class ne, akwai A class, akwai B class, akwai C class, akwai lower class, class na ƙasa kenan, akwai middle class, akwai na tsakiya, akwai upper na sama, akwai extra upper, Allah ka sanya mana ciki, akwai 'yan illiyun ɗan sama, akwai 'yan aljanna firdaus, akwai manazil shuhada. Kawai wannan aljanna ta shahidai ce, wanda suka zama shahidai fi sabilillah, lillahi kalimatillah. Kuma akwai aljanna ta masu sallah, akwai aljanna ta masu azumi, ta masu sadaka, ta masu zuwa aikin haji, ta masu biyayya ga iyaye, ko ne da tasa. Sauka akwai darajat, matakai matakai, manazil manazil, manzila manzila, maqaman maqaman, muqami muqami, matsayi matsayi, level level. Haka kuma ahlul kufri, mazuwa kafirci, har da munafunci, matsayi matsayi ne. Daga cikin irin wannan bayani da za mu gani, bayani na yan aljanna, Allah ya sa mu aljanna. Sallallahu alaihi cewa inna fil jannati mi'ata daraja, a cikin aljanna akwai darajoji guda 100, a'addaha Allahu lil mujahidin fi sabili. A aljanna akwai mataki mataki, daraja daraja. Yanzu in ka duba yadda ake tsarin hotel a yanzu, hotel da ya fi saman kololuwa ya fi kyau, ya fi tsada, ya fi alheri. Sai ce maza dai ba girin girin ba mai in ji kura, sai kun je can kololuwa lifta ya lalace. Kun san lifta ai, dan injin da ke kai mutane ke dawo annan, sai muna ta koma ciki, muna ta koma ciki. Shi ko wanda aka wulaƙanta shi, ɗakin sa baya kyau, inji yana makalewa, sai gangaro sai fita da buku. Lokacin da aka yi 11 September America, abin da ya faru kenan. Wani ke can sama su suka dinga faɗuwa ta taga, saboda bala'in da suke ciki ya ishe su, gwara su faɗo taga. Shi na ƙasa mai zai nan da nan burum ya fito ya kama hanya ya gidansu. To amma aljanna daban yake. In ka shiga aljanna ka samu ƙololuwa, alkhairanta da ni'imata sun fi. So da can ba mutuwa, ba halaka, ba maganar lifta ta tsaya, babu ita ma. To duk wannan musifa a duniya ake samun ta. Yace ma bainar darajataini kama bainas samawati wal ard. Akwai daraja daraja, level level, matsayi matsayi guda 100 aljanna na shahidai. Allah ka sa muna cikin su. Tsakanin daraja daraja ta ɗaya zuwa ta biyu, tsakanin sama da ƙasa 500. Haka ta biyu zuwa ta uku shekara 500, haka har 100. Ko kuna 70 ni ina sai Allah ka ba mu. Wannan hadisi akhbari da Musa sallam, inna ahlal jannati la yarawna man fawqahum kama yarawna al-kawakib aw kawkab al-durri fi ufuq as-sama. Yan aljanna su dinga ganin waɗanda suke saman su kamar muke ganin wani tauraro mai haske irin Jupiter ɗin nan. Haka za ka ga ka ga gidan Muhammad can, Allah ya sa, Allah ya sa ga gidan ku can a sama, Allah ka ba mu irin wannan. Haka 'yan aljanna suna ganin 'yan uwansu a sama kamar tauraro, saboda alkhairin da Allah ya musu. Inna Ababakar wa Umar minhum, wasu ce da Abubakar da Umar suna ciki. Allah ka sai muna ciki. Yasa Allah ke cewa fa ulaika lahumud darajatul ula, wancan nan su suke da darajoji mafi ɗaukaka. Wato ashe daraja kala kala ce, irin aikin ka irin aljannarka. Allah ce kuntum azwajan thalatha, class ɗinku gida uku ne, matsayin ku guda uku. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, kaga mazuwa dama suna nan cikin mazuwa dama. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, da mutu uku. Haka mutanen da suke na hagu ko kuma masu shu'umi, masu shu'umanci, superstition, masu canfi, su ma da wajensu. Allah ce wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun, wanda suke rige rigen alkhairi da matsayinsu na alkhairi, ulaika almuqarrabuna, suna rige rige wajen aikin alkhairi, Allah sai kusantar da su zuwa gare shi. Duk wanda ke samu rige rige zuwa ga aikin alkhairi, bautawa Allah, abin da Allah ke so, sai Allah yuqarribuka ilai a aljanna da daraja. Allah ka ba mu irin wannan. Wali kullin darajatun mimma amilu, kowanne daga cikin sa darajar da ya samu saboda aikin da ya aikata, irin aikin da ka aikata irin darajar ka. Yasa Allah ya cika wannan aya da faɗin sa wallahu basirun bima ya'malu. Saboda ya ga ayyukansu, ya san me suka yi, ya san matsayin kowa, kuma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat. Kowace rai a bashi abin da ya dace. ‘Yan kirki, ‘yan aljanna matsayinsu daban-daban. Wa hum la yuzlamuna, Allah bai zalunce su ba, bai zalunci mumini ba, bai zalunci kafirai ba. Ba ta da za a yi mutum ya kafirce ɗan kaɗan a bashi laifi punishment mai ɗimbin yawa, ba zai yi. Ko mutum ya yi zunubi babba, ya zalunci jama'a, ya zalunci tsarin addinin Allah, sannan a bashi kuma punishment a lahira ɗan kaɗan, ba zai yi ba. Ko kuma a duniya kawai baka bautawa Allah yadda Allah yake so da manzansa, kana addini yadda ka ga dama, ka mai da addinin Allah me san zuciya, dan ka ce kana can san ku ma ke sallah sam annabi ba naka ba ne, ko da ka kwana dubu kana faɗa sa. Saboda inda kusantuwa ga ma'aikin sallah da yawan faɗarsa, mun ga Abu Talib baffan ma'aikin sallah bai musulunta ba, kuma yana san annabi, annabi ɗan ɗan uwansa ne, amana mahaifinsa ya bashi ya kula masa da Muhammadu. Abdul Muttalib ya ce ka kula min da Muhammadu. To sai ka ce saboda wannan soyayya da yake wa Annabi sallam, ku bai riƙe addininsa ba kuma shiga aljanna abadan. Dan sallam ya roki Allah an rage masa azaba, amma da azaba. Sabanin ahlul fatra, sabanin mahaifin Annabi sallam da babarsa da Abdul Muttalib, wannan malamai sun ce ahlul fatra ne. Ni ma wannan ra'ayin nake gani cewa iyayen Annabi sallam suna wuta. A'a, ba haka Annabi sallam yake nufi ba. Annabi sallam ya ce iyayensa suna ce abi wa abuka finnar, dan ya kwanta da wannan mutum rai ne, saboda lafazin ab ana isan shi akan kowa, baffa. Amma Allah ce wa kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Baban Annabi sallam da babarsa Amina ba su ga annabi ba su ga dan sako ba. Abdul Muttalib kakansa bai ga dan sako ba. Duk da cewa da aka tambayi Annabi sallam ya ce da baffansa, ya ce kul kalimatan uhajju laka bi indallah, fa kalma ɗaya zan zama maka lauya a wajen Allah, zan kare ka. Ita ce mai la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Bai faɗa, ya ce bal ala millati Abdul Muttalib, sai dai zan mutu a bisa milla wacce take ta Abdul Muttalib. Hanya daban, kuma sakamakonsa da zai ta masa shi a can daban. Milla Abdul Muttalib mahaifinsa ba daidai ba ne. Amma ahlul fatra ko da ba daidai suke ba, Allah ba zai musu azaba ba, Allah zai musu jarrabawa. Wanda zuciyarsa saliha ce, ta dace da inda annabi yanzu zai imani sai dace. Wannan ko zuciyarsa saliha muguwa kira mai wayo a hankali, wanda a ce mana akwai wani annabi, sai mun gani da hankalin mutum sai wannan ba zai ba hanyar da ake so.
Kafin na tsaya, laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Hakika Allah ya yi mu'minai alman. Alman shine tafaddala alaihim. Allah ya ba su falala da ni'ima. Ya ko musu da annabi sallam, ya ko musu da annabi sallam min anfusihim, da gare su irin su, mai kai ɗaya da hannu biyu da kafa guda biyu da zuciya, yana ci kamar yadda suke ci, yana sha daga abin da suke sha. Wasu malamai suka ce sallam karanta musu alqur'ani da yake, wannan falala ce, alman ne Allah. Annabi ya zo ya karanta muku alqur'ani, magana Allah, wannan falala ce. Wasu malamai suka ce tazkiyatuhum, sallam yana zakka su, yana tsaftace su da imani, yana wanke jikinsu min danasi al-kufri wal fujur, yana wanke su daga cututtuka da datti na kafirci da kuma kaucewa. Faɗin sa alal mu'minin, akan mu'minai, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da mu'minai a nan umumul mu'minin, dukkanin mu'minai. Saboda mai Allah ke cewa qul inna ma ana basharun mithlukum, sai ce ni ba kowa ba ne illa dan adam irin ku. To shi wannan dukkan mu'minai ake nufi, ba kawai sahabbai ake nufi ba. Ya ma'ashar jinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum, ya jama'ar mutane da aljanu, shin manzanni daga cikin irin ku ba zo muku ba? Kaga ana magana jama'ar ta gaba ke ɗaya. Wasu malamai suka ce almu'minin abin da ake nufi arab, Laraba. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati, shine wanda ya koda manzo daga al'umma take al'ummiyin, la yaktubuna wa la yaqra'una, ba sa karatu ba sa kuma rubuta. Sannan Allah ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, lallai wannan alqur'ani ambato ne gare ka da kuma mutananka gabaki ɗaya. Saboda a ƙarshe za mu ga Allah tabaraka ta'ala ya cika wannan aya faɗin sa wa yu'allimu kitaba wal hikma, yana koya musu alqur'ani, yana koya musu sunna, kamar da aka ambata. Ba musulunci inda qur'ani babu sunna, ba musulunci inda sunna ba alqur'ani, sai ka su guda biyu. Allah ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana koya musu alkitaba, alqur'ani. In ka ce ba shi ba, sai ka mana littafin da ake nufi. Wal hikma, da hikima. In ka ce ba sunna ba ce, sai ka da nufi wanda suka tafi daidai tafiyarsa ɗaya ko daga wajen annabi. Wannan annabi sallallahu ya koya musu ta hikima, ya koya musu, in ba sunnarsa ba ko akwai wani abu daban? Babu. Wa in kanu min qabl, inda sun kasance da sun kasance kamar haka, min qablu, kafin wannan manzo da wannan musulunci, lafiya dalalin, tana cikin bata, mubin, mabayyaniya. Allah ya shimu da cikin alghai da bata da jahilci. Wannan shine inda za mu tsaya yau, za mu dora gobe insha Allah. Aqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.